Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna maka yadda za ka yi ka gano wace shekara ka buɗe account ɗinka na Facebook. Tunda mutane da yawa za ka ji wannan yana cewa, ko wani lokacin ana musu sai ka ji ai na fi ka daɗewa da yin Facebook, wannan ya ce ya fi wani daɗewa. To wannan yana iya yiwuwa ka zo ka duba ma yaushe ka fara yin Facebook ɗin gaba ɗaya, wace shekara ka fara buɗe account ɗinka. To wannan darasin nawa shine abin da zai nuna maka. Ko ba wai iyaka wai ka ce wani ka wani daɗewa ba, amma za ka ji daɗi a ce yau ka gane wace shekara ka fara yin wannan harkokin naka na Facebook. To kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa da za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
To kamar yadda nace, zan nuna muku yadda zaka gane wace shekara ka fara yin Facebook. To abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin wannan application din na Facebook ɗin nan. Idan ka shiga, ga guri nan da aka rubuta layukan nan guda uku, sai ka danna akai. Kana danna sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, ga guri nan da aka rubuta settings and privacy, sai ka danna akai. Kana dannawa akai zai biyo maka haka, drop down option ne haka. To sai ka danna akan nan settings ɗin nan, gurin da aka rubuta settings, sai ka danna akai. Kana danna akai sai ka yiwo ƙasa, scroll, ka yi ƙasa, kai ƙasa, kai ƙasa. Ana yin ƙasa, ga guri nan da aka rubuta activity log, sai ka danna akai. Kana danna akan activity log, to kun ga yanzu ya nuna mana post ɗin da aka yi. Kamar yanzu wannan watan da muke ciki, muna watan June 27 sai shekara ta 2020. To ya za ka gane wace shekara ka fara yin Facebook ɗin? Sai ka zo ga guri nan da aka rubuta year, nan gurin year, sai ka danna akai. Kana dannawa, kun gani, to zai nuna maka shekara 2020 kaza kaza haka dai gashi. To wannan na ƙarshen kamar yadda ya rubuta min 2010, ita ce shekarar da na fara yin Facebook. To kai ma idan kana so ka gane naka, duk watan, duk shekarar da ka gani a ta ƙarshen nan, to ita ce take nufin shekarar da ka fara yin Facebook. Zaka iya ganin 2013 a ta ƙarshe, zaka iya ganin 2016 a ƙarshe. To amma ni shekarar da na fara yin nawa 2010 na fara yi. Wannan yana nufin shekara 10 kenan da fara yin Facebook ɗina. Sai ka zo sai ka danna akan 2010 ɗin. Kana danna akan 2010 ɗin kamar haka, kun ga gashi na danna. Ina dannawa akan 2010, gashi ya nuna min 2010 na fara yi. To wata fa nan gurin sai ya nuna min month, wani wata na fara yin Facebook ɗin, sai in danna akan nan gurin. Kana dannawa, to shi ma kamar yadda dai shekarar take, kun ga Disamba, November, October, waye haka dai. To ya nuna min June. June shine watan da na fara yin Facebook akan wayata, na fara buɗe account da Facebook. Kun gani, sai ka danna akan June ɗin nan haka, sai ka danna. Kana dannawa haka, kun gani gashi nan ya nuna min na fara Facebook June, watan June. Sai ka yi ƙasa, misali gashi nan zan yi ƙasa, bari in yi ƙasa. Ga ina yi wa ƙasa. To wannan haka ya nuna min kan cewa na fara yin Facebook 16 ga watan June, June 16 ga wata 2010, shekara 10 kenan yanzu. To kai ma idan ka duba rubutunka na ƙarshen nan shine shekarar da ka fara. Sannan kawai za ma ka iya duba daga nan 2010 da kuma June ɗin da na duba, shekarar ƙarshe ta nan ita ce shekarar da ka fara yi. Sannan kuma bayan nan watan ƙarshe na nan shine watan da ka fara yi, watan ƙarshe na nan gurin, watan ƙarshe na nan shine watan da ka fara yin Facebook.
Fatan ku ji daɗin abin da na koyar, guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina yi wa kowa fatan alheri. Nagode.